Tangaran, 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 tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran, tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran.
Kina ji na ko? Ina so mu yi miki nasiya. Ki yi haƙuri dukkan abin da zaki gani da kuma wanda zaki ji shi. Kina ji na da kyau? Wannan al'amari fa takaitacce ne. Zara Allah ya kawo lokacinki na aure shi kenan sai dai labari.
To ai malam shi kanshi babban namu ba zai amince in koma gidan shi ba.
Ai duk duniyar nan ba wanda kike da shi kuma ke takama da shi irinsa tunda ba mahaifi ne da ke ba. Saboda haka zan tashi yanzu ina barin ki, zan je zan riske shi in same shi. In ce me yasa zan yi wannan ɗanyen hukuncin? Eh, a ce baligar yarinya kamar ke a barki a gidan nan ke kadai. Wasu kartin ga su nan yan iska sun yawa su shigo su yi miki fyaɗe cikin dare. Ba wani wanda zai zo ya ce zai kawo gudunmawa, ya duk ihun da zaki ba wanda zai ce zai shigo ko ya karya ƙofa ya shigo ya zo ya ce zai ƙwace ki. Tashi zan je wajensa, billahi allazi la ilaha illa ba za ta sau ba, bindiga a ruwa ba. Har yaushe? Har yaushe?
Allah sarki malam liman. Shi kaɗai yake kawo min ɗoki a halin da nake ciki yanzu. Na rasa inna. Gashi kawu baya bari na ga Hanne. Ina zan saka rayuwata.
Tsautsayi ne masomin rigima tangaran. Mai
Ka ga unguwar ma ka zo ba ma kowa. Yan yaran ma da ake samu don ka tura wani gidan gashi babu. Amma bari ɗan jinkirta kaɗan in gani ko Allah zai kawo wani yaron. Inda kuma yaro a cikin gidan to wataƙila ya fito ko an aike siyan wani abu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya kalau. A tashi mana. Yana nan?
Eh.
Ya ka ce masa ina sallama da shi. Ka ce ya ji Malam Tanko. Ka ji ko?
Ya ce ga nan zuwa.
Yana zuwa? To na gode. Ma'alla. Allah ya maka albarka. Ai ba ni nan.
Au, ikon Allah.
Alhaji Allah.
Amma liman, barka ne.
Eh, lafiya lau.
Na gajiya. Muna lafiya ƙalau.
Lafiya kalau. Ya gidan?
An zo lafiya?
A lafiya lau.
Madalla.
Ya yaran? To masha Allah.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ba lafiya ba.
Ai ka san mallam da na ganka nake tsere magariba. Da kake cewa wala rali din da wallahi.
Eh gaskiya ne. Alhaji Allah, Alhaji Allah.
Abin yana gaba ta mallam.
Yawwa, ya alama.
Eh, lafiya da ita ko.
Eh, lafiya ba lafiya ba.
To Allah ya gafarta mana, ai gare mu dan rage tsawo daga nan saboda ka san Allah ya gafarta mana.
To, masha Allah. Ala Alhaji Abu, Alhaji Abu, Alhaji Abu.
Ya gafarta mana. Eh, barka ne.
Lafiya lau.
Muna lafiya.
Lafiya kalau.
Allah ya sa da yi lafiya.
Eh, to lafiya ba lau ba Alhaji Abu.
To malam.
Wato wata shawara ce na zo da ita akan yarinyar nan.
Na'am. An ƙwace shawara ɗaukar ɗaki.
Haka yake. Me zai hana yarinyar nan ta dawo gidanka? Saboda ka ga zamanta a wannan gidan ita kaɗai matsala ce. Sai na ga cewa ya kamata in zo in same ka don in gaya maka. Ka yi haƙuri ka ɗauki wannan yarinya ka dawo da ita gidanka.
Haka ne, liman ban kaɗa ban tare hanzarinka ba.
Na'am.
Wato, kaga girman ka nake gani sosai. Shi yasa nake ta tunanin ta inda ma zan fara yi maka magana. To amma tun da salama ka zo zan bi ka da salama tukunna.
Na'am.
Yawwa. Na farko dai yarinyar nan kafin mahaifiyarmu ta rasu ta min tsakani da ita. Saboda haka ba zan shiga sha'aninta ba in ɗibo kai yajin gwangwama. Yawwa. Saboda haka dole ne ta zama ta ita kaɗai can. Eh. Ni kuma in zama na inda nake.
Alhaji Abu, aiko ina ganin cewar a shawara ta, duk da wannan abu ne da za ka yi na ɗaukan wannan yarinya ka da ta gidanka.
Liman, ba fa shawara ba, ko ɗan Kano ma za ka gaya min ba zan fa ɗauka ba. Yawwa, ba zan ɗauka ba. Eh, tun da na gaya maka ga ta can ta je ta zauna a can inda take, in zauna a inda nake, magana ai ta ƙare. Ai ina ga abin da yake zuciyata na fito da shi sarari.
To ko da ke kawo maganar mahaifiyarka. Ai ko mahaifiyar taka ba za ya zama ta hana cewar ka riƙe wannan yarinya.
Wai liman, menene ne dole ne a riƙe wannan yarinyar ne? Ka riƙe ta kai mana. Sai ka ce dole za ka zo kai ka ce mun wasu na riƙe ta, akan me za ka ɗora min nauyin da ba Allah ko shi ma hadisi ya zo yana riƙe wannan yar. Ha? Da an yi magana sai ku kalmar, sai ku kawo hadisi, ku kawo aya, wannan ma hadisin izo ba zan riƙe ta ba to. Ba zan riƙe ta ba.
Haba Alhaji Habu.
Haba. Ina gaya ma haba.
Daga cewa gyara kayanka ai baya zama soki mu raba.
A ya zama yawwa, ka ɗauki yarinya ka riƙe a gonka. In dai ka ga za ka iya, yarinyar na ka san abin da ta ringa mana nan, ta ringa tara mana yara masu gashi, suka ringa zuwa suna taruwa a wurin nan. Ba irin kala kala yara masu gashi da ba su ringa taruwa a wurin nan ba. Suka ringa zuba mana da kwarkwata. Ka gani? Kawai zuwa daga zuwa ta zo gurin ƴata ta zo da yara masu dukkan su gashi suka su ringa tara mana kwarkwata a ƙofar gida. To ina kuma ga na ɗauko ta ta dawo gidan.
To dai Alhaji Habu, tun da ka ce haka, ka ce in ɗauke ta in kai ta gidana, to zan ɗauke ta ɗin, ni zan kai ta gidan nawa. Allah kuma Ubangiji ya sa ta dace, kuma ya zamanto cewa Allah ya kawo mata miji na gari.
Kan na ƙara jin zancen nan a wurinka, kar ka ƙara tuntuɓa ta da wani abu. In wani abu ya taso, kar ka ƙara zuwa ka ce da ni ga wani abu ya taso.
Ai magana ta ƙare Alhaji Habu.
Yawwa, na fita ita daga rayuwata, ni ma ta fita daga rayuwata, kai ma ka fita daga rayuwata.
Kawai ni zan ɗauke ta in kai ta gidana, wannan gida kuma nata za a sa 'yan haya wanda zai zamanto cewa duk abin da aka karɓa na hayan nan za a ringa yi mata buƙatun da su.
Eh, yawwa. Alhamdulillah.
Makaranta ne, harka abinci ne, sutura ne, lafiyarta ne, komai za a yi zamanto cewa za a yi mata da su.
Yawwa. Alhamdulillah.
Eh.
To liman, akwai wani abu ƙwaya ɗaya da ya rage zan gaya maka. Dan Allah dan Annabi, idan azumi ya zo kaka ƙara zuwa wurina a saka ni a lissafin masu ba da zakka, dan wallahi gara in kai unguwar yamma, tunda na gano kai ma maƙiyina ne.
To haka ce ko?
Eh, an faɗa haka.
Haka ka faɗa ko?
Eh, kaka ƙara zuwa inda nake, duk abin da ya shafi wani zakka, wani sadaka, wani wane ne, na ma daina daga yau.
A wannan ya rage naka. Amma yarinya tun da ka faɗa haka, zan je insha Allahu in sa 'yan haya kuma in kai ta gidana, kuma sannan abin da ake samu na hayan nan zan ringa alkinta mata har ya zamanto cewa Ubangiji idan ya kawo mata miji na gari, komai da komai zan sai kayan ɗaki da komai in haɗa mata da wannan kuɗin hayar nata a auren.
To. Ni dama ai na sani, ai wayan a cinye aka kori kare da gidan ɗinya.
Ka ji na gaya maka ko?
Yi mana, saboda ka ɗan samu ɗan wani abu akai mai maka kake wannan.
Me na wani abu?
Wallahi wani abu kake kwaɗayi.
Me na wani abu?
Wani abu kake kwaɗayi.
Me wani abu?
Abin da kake kwaɗayi an abin da zaka samu rara akai. Abin duniya ne, ba wani abu ba.
Babu wannan.
Wallahi da shi, wallahi da shi, kwaɗayin tsiya ne da kai, na sani sarai.
Wallahi ni dan Allah zan yi mata.
In ka wuri wuri kake da ido.
Kar ka nemi ka zage ni. Kar ka nemi ka buɗe baki ka zage ni.
Ba zan zage ka ba, amma ina cewa gaskiya ne.
To ka ce
Kana da kwaɗayin abin duniya, kana da san abin duniya.
me abun san abun duniyar?
San abin duniya ne da kai.
Kai ne kake da san abun duniyar.
Kai ne kake da san abin duniya.
Wallahi kai ne kake da shi.
Kai ne kake da san abin duniya.
Wallahi.
Da ina da san abin duniya zan yi na riƙe ta. Amma da yake kai mai san abin duniya ne, ba dangin iya, ba dangin baba, ka je ka ɗauki yarinya, ka yi mata uwa, ka mata makarbiya, wato za ka riƙe ta, ɗan abin da ka samu rara ka riƙe a kai ko ai ka tara samari ka ringa tura ta gurin ibini, sai ka ringa karɓar kuɗin, haka ne man ba abin da uwar ta shi na ta ba?
Ai ni inna lillahi wa inna ilaihi.
Imana, ka je da kana nan, kai ka nemi maganin gwaggwata, an gaya maka.
A matsayinka na musulmi ka dinga yin kasafi da bakinka, ranar alkiyama za ka tashi sai kai wannan maganar na kasafin da kake mata.
An gaya maka, an gaya ma, an yi ƙadafin. Wallahi ranar alkiyama in Allah ya yarda kuna sahu zan sami kan je da na gaya ma, ba kai ba ita. Saboda kuna sahu inda za ku je an kaɗa ku, wallahi an saka ku akan layi, zan zo in ma magana.
Oh, ka da makomarku kenan.
Maka.
Ka da makomarku ta kasafi da shar da kake kenan. Ranar alkiyama idan an tashi sai a sa ku a sahu na shiga wuta.
Na yaƙi da
Na shiga wuta ko?
Allah na tuba, kai ne jaka.
Kai ka je, kai ka je.
Kai ne kai ne kaka je abin da zai mun.
Daƙiƙi kawai.
Na yadda
Sakarai wanda baka san tsoron Allah ba.
Duk ni ne.
Dole je ka.
Eh, me kwaɗayin
Ni kuma zan je yanzu, zan je gida in wanka, idan na wanka zan ɗauki yarinyar in je in kai ta gidana.
Kaga wallahi zan sa yara su ma a tile. Na rantsa da Allah layin mu ne.
Ai na fi ƙarfin a tile a nan layin naku. Sai dai kai amma a tile. Ka iya baki.
Ka tafi.
Wallahi ka iya baki.
Eh eh.
A wani zai.
Ma ku da abin duniya oh.
Allah ya sa da ƙiƙi kawai. Jai. Sai dai kai a ganku a sahun wutar saboda ƙin zumunci da ƙin Allah da ƙin tsoron Allah.
Mufida, ki yi haƙuri. A halin yanzu inna ba kuka take buƙata ba, addu'a kawai take buƙata. Kuma innan nan ba taki bace ke kaɗai, mu ma mun tafka babban rashi.
Haka ne yar uwa, amma kin san na rasa majingina. Ke kaɗai ce da inna kuke ƙauna ta.
Ba ce miki ne kake ƙara zuwa gidan nan ba? Ko ba ka nace ba? Oho, shi ne jira kike yi na ƙaddamar miki ko? Ina. Ke kuma, na gaya miki, ki fita daga ido na in rufe. Liman ya zo ya same ni a gida, wai za ki koma gidansa saboda nan babu tsaro, babu menene, babu ke kaɗai ce a zaune. To wallahi ina gaya miki, in kika kuskura, kika bi shewa dila, kika bi shi, kika gane kuskuren ki. Sai na yi maganin ki, munafukar Allah ta'ala. Mutum ya banza in tana tana nan, tana ba inda za ki je, tana maga kunnan ne nan, kunnan ne. Kin gani nan, wallahi ki fita daga ido na in rufe. Ki fita daga ido na in rufe. Mutum ya banza, mutum ya wofi. Abin nan. Ke Marfila, Mubila, Mubila, Mabila, Mabila, sau nawa na faɗa?
Na'am kawu. So uku kawu.
Ki fita daga idanuna da rufe. Kina shigan mu hanci da kudindine wallahi. Ki fita daga idona. Ki kiyaye ni. Ba lahira ba ce in na ta tafi, to za ki gane kuskuren ki. Sai kin gane duniyar nan gaba ɗaya kin kummata an binne ki. Wallahi sai kin karanta ya laita ni kaddanti la hayati.
Kai haƙuri kawu.
An ni ki ba haƙuri, an ƙi haƙura. Alƙura ya kin kummace ina ma ke ce a kwance a kabari ba in nan ba. Ɗan iska. Lahira ce ko? Must go. Mutuniyar an ba mutuniyar wafi lalatacciya. Kuma in na ƙara ganin ki tare da Hanne, kika ba ta zo ta zauna tare da ke, tana ci mutuncin ki. Yar iska.
Tangaran siyan mai kasada tangaran. A tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran mai siyan ka in
Alhaji Abu.
Allah ya taimake ka.
Alhaji Abu.
Allah ya taimake ka.
Muna lafiya Alhaji Abu. Lafiya kalau, lafiya kalau, lafiya kalau. Tashi mana. Eh, Alhaji Abu. Daga ina?
Wato ranka shi daɗe.
Na'am.
Ƙara na kawo. Wato liman ne.
Me ya faru?
Ya shiga man hanci da kudindine. Na rasa yadda zan yi in fato shi. Wallahi ya shiga rayuwata gaba ɗaya. Shi ne na zo ma in gaya maka. Idan kana ganin in ɗau mataki kuma ba wani abu da za a iya masa tun da limami ne. Ni ina da matakin da zan iya ɗauka ta gefe.
A'a. Kar ka ɗau mataki, ka yi haƙuri.
Ban liman ya hana ni sakat. Ya shiga gidana ya kane kane ya shiga cikin al'amarin gidana. Ranka shi daɗe. Ka ga yarinya Mufida. Wannan ta wannan wacce ta zauna a gidanmu.
Na gane.
Tana nan a cikin gidan Inna Habiba da ta rasu. Shi ne ya ce wai a ɗauke ta, wai zai mai da ita gidansa, wai ya ci gaba da riƙonta, ka ji ba?
Liman fa ya cika shishigi da yawa.
Sannan kuma bayan haka ya zo ya addabe ni, wai cewa wai kuɗin gidan wai zai zuba yan haya a gidan, wai ya ringa karɓar kuɗin yana zuba a aljihunsa, wai zai kula da ita in ta tashi aure shi zai mata kayan ɗaki.